Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsaloli na aljanu, sihiri ko kuma sammu zan ce, ko kuma wanda yake tunanin ana ba shi guba yana ci, ko kuma wanda suke fama da matsalan ciwon gaɓoɓi, to duka za su iya amfani da wannan, ko kuma ciwon jiki, duka za su iya amfani da wannan haɗi, wanda insha Allahu da yardar Allah in dai suka yi amfani da shi, in dai matsala ne na ciwon gaɓoɓi, ciwon jiki, za a samu waraka a su cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda kamar yadda duk wanda ya san mu ya sani, muna kawo abubuwa ne wanda suna da inganci kuma suna da tasiri kuma suna da tushe, ma'ana abubuwa wanda ko malaman musulunci ne suka kawo ko kuma malamai na likitanci na gargajiyar Hausa suka kawo, mukan kawo su ku san su kuma ku san yadda za ku sarrafa su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To insha Allahu a wannan karon ma za mu yi magana akan wannan abin da kuke ganin shi, wannan shi ake cewa natural cider vinegar ko kuma apple cider vinegar. Kun gan shi? Shi irin wannan ruwan nau'i nau'i ne. Akwai wanda ake ce masa ma'ukal, shi kamar haka yake, ma'ukal. Kun ga yadda ma'ukal yake? To wannan shi ne ma'ukal. Kun gan shi? Ma'ukal, kun ga gashi nan an rubuta white kal a jiki, white kal, ma'ukal. To yana zuwa kala biyu, akwai fari akwai kuma baƙi. Akwai fari akwai kuma baƙi. Wannan kuma shi ne natural cider vinegar. Kun gan shi? Natural cider vinegar. Kun gan shi? Natural cider vinegar. To akan wannan ɗin muke magana. Wannan yana iya aikin da wannan yake, ko in ce wannan yana iya aikin da wannan yake, amma wannan ya fi ƙarfi sosai. To akan wannan ɗin za mu yi magana, wanda a kasuwa za ku ga ya fi daraja kuma ya fi kyau, ya fi inganci kuma ya fi amfani wajen yin maganin da za a yi da shi. To insha Allah akan shi za mu yi magana a wannan bidiyon da hanyoyin da za a bi a sarrafa shi a magance matsalolin da muka yi magana, wanda yake tunanin an masa asiri ko kuma ana ba shi wani abu na guba yana ci, ko kuma wani abu na asiri ana ba shi yana ci, la'alla ko a wajen aiki ko mata ko dai wani wanda baka yarda da shi ba. To insha Allahu za ka iya haɗa wannan ka yi amfani da shi. Insha Allah in dai ka yi amfani da shi za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Alaikum warahmatullah. Wannan da kuke gani haɗi ne da muka yi shi saboda yara wanda suke karatu, musamman wanda suna so suna haddace karatu da wuri, ko kuma masu yawan mantuwa, ko kuma irin ba sa iya gane abu, ko kuma da an yi abu zuwa anjima za ka ga sun manta, ko kuma yara wanda za su fara karatu ana so su dinga fahimtar karatu, su dinga haddace karatu, su dinga saurin gane karatu. To insha Allahu wannan in dai matsala ne ko yawan mantuwa ko mutum ya kasa bacci, duk abin dai da ya shafi ƙwaƙwalwa, wannan kamar brain cleaner ne, yana wanke ƙwaƙwalwa sosai. Mutum zai iya nema ya yi amfani da shi ko kuma ya mana magana domin ya samu nashi, kuma yana da matuƙar tasiri. Insha Allah kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da matsalolin kamar sihiri ko kuma ciwon gaɓoɓi ko matsalolin sanyi, to duk za su iya gwada wannan. Wannan haɗin mujarrabin ne kuma da yawa sun yi amfani da shi kuma sun dace. To insha Allahu ga yanda za a yi amfani da shi. Yanda za a yi shi ne da aka samu wannan, akwai na kwalban shi akwai na roban shi, duk wanda aka samu, amma na kwalban za a ga ya fi daraja kuma ya fi inganci akan wannan na roban. Yawwa, to yanda ake shi ne da safe idan an tashi daga bacci, da safe za a samu ruwan ɗumi ko kuma ruwan zafi ko kamar shayi, empty shayi amma ba madara. Yawwa, sai a zuba murfi 7 na wannan idan mutum bai da ulcer kenan, idan mutum bai da ulcer kenan. In mutum yana da ulcer kuma, to sai dai ya samu normal ruwa yana iya amfani da shi, ko kuma yana zuba shi a abinci ko a miya, duka zai ke iya amfani da shi ko a abinci ko a miya. In kuma bai da ulcer, to sai ya samu ruwan ɗumi sai ya zuba murfi 7 na wannan kaltufa ɗin. In ya zuba murfi 7 a ciki sai ya sha.
Da safe, kullum da safe zai ke sha, aƙalla mutum ya kwana 7 ko ya kwana 9 ko ya kwana 11 yana amfani da shi. Insha Allahu in dai yana amfani da shi, duk wani yanda sihiri yake a jikin shi zai Allah cikin ikon Allah sihirin nan zai lalace. Kun ga ai abin da aka samar ma natural cider vinegar, kun ga abu ne wanda yake ba wai chemical aka zuba aka haɗa shi ba. To in Allah ya yarda in dai aka yi amfani da shi kwana 7, da masu matsalan sihiri da masu matsalan ciwon gaɓoɓi, in Allah ya yarda duka za su samu waraka cikin sauƙi ba tare da sun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.